تفسير القرآن الكريم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ البلاغ المبين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi mana barka da sake haɗuwa a wannan majalisi mai tarin albarka, majalisin al'ustaz Ahmad Sa'id, Ubangiji ta'ala ya ji kansu da rahma, da ke cikin wannan masallaci Almasjidul Markazi na Dakongo, a wannan daren na Asabar, dare na 25 ga watan Zulqa'ida, hijira ta ma'aiki na da shekara 1443, wanda ya dace da 24 ga watan 6, miladiya na da shekara 2022, don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi yau, insha Allahu ta'ala, a kan aya ta 32 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ibrahim alaihi salam. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Kafin nan akwai wasu 'yan tambayoyi. Tambayansa ta farko ya ce, yaya ake salatul haja? Sa'an nan me bambanci tsakanin salatul haja da kuma istikhara? Salatul haja, kamar yadda aka ce ko yadda kake ji, sallah ta neman biyar buƙata. Wato idan kana da wata buƙata, akwai nau'in sallah da za ka yi da wasu addu'o'i da za ka karanta don Ubangiji ta'ala ya biya maka bukatarka. Akwai hadisai guda huɗu da suka zo game da sallah da ake kira salatul haja. Shi da dukkanin hadisan ba su tabbata ba. Hadisai guda biyu na farko maudu'ai ne, hadisai ne na ƙarya. Hadisi na uku hadisi ne da'ifi jiddan. Hadisi na huɗu shine mai ɗan dama-dama, amma dai shi ma da'ifi, ba a kafa hujja da shi. Hadisin farko wanda yake maudu'i, hadisi ne na ƙarya, shine an ce Abdullahi dan Mas'ud ya kawo daga manzo alaihi salatu wassalam cewa idan kana da buƙata a gurin Allah, za ka yi raka'o'i guda 12, ko da daddare ko da rana. Sa'an nan tsakanin bayan kowace raka'a biyu za ka yi zaman tahiya. Idan ka zo ƙarshen zama, zama na ƙarshe, cikon raka'a ta 12, idan ka zauna za ka yi tahiya, ko kuma dai kafin ka zauna a sujjadan ƙarshe, a cikin sujjadan za ka karanta Fatihatul Kitab sau bakwai. Sa'an nan ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 10. Sa'an nan sai ka ce, Allahumma inni as'aluka bi ma'aqidil izzi min arshika wa muntahar rahmati min kitabika wasmil a'la wa jaddikal a'la wa kalimatika tamma. Bayan ka gama karance su, har yanzu kana cikin sujjada, sa'an nan ka gwada bukatarka, abin da kake so Allah ya maka, she ka ɗago kai daga sujjada, ka yi sallama gefen dama da kuma gefen hagu. Ya ce wai Annabi ya ce, wala tu'allimuha sufaha fa innahum yad'una biha fa yustajabu lahum. Wannan sirrin kada a karantar da wawaye mabarnata a ban ƙasa, dan za su yi amfani da wannan daman su roƙi Allah kuma a biya musu buƙata, ko da abin da suka roƙa ba abu ba ne ba mai kyau. Ibn al-Jawzi ya kawo sa a cikin littafinsa Al-Mawdu'at, littafi ne na hadisan ƙarya, ya jero wannan hadisi a cikin wannan littafin. Malam Nasiruddin al-Albani ya ce batilul la yasih, hadisi ne batili na ƙarya wanda ba ya inganta ba. Hadisi na biyu, hadisin Abdullahi dan Abbas, suka ce wai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mala'ika Jibril ya zo min da wasu addu'o'i, sai ya ce idan wani lamari daga cikin lamuran duniyarka ya sauka a kanka, to wa'annan addu'o'in shi ka gabatar da su kafin ka shimfiɗa bukatun da kake da su a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'annan addu'o'in shine ka ce, ya badi as-samawati wal ard, ya dhal jalali wal ikram, ya sarihal mustasrikhin, ya giyasal mustaghithin, ya kashifa su'i, ya arhamar rahimin, ya mujiba da'awatil muttar, ya ilahal alamin, bika anzilu hajati wa anta a'lamu biha faqdiha. Kamar yanda ka ji wannan hadisi ma maudu'i ne, hadisi ne na ƙarya. Abinda zai tabbatar maka da ƙaryan wannan hadisi, Annabi ya hana a yi karatu a halin sujjada ko ruku'i. To a nan an ce za ka karanta Fatiha kafa bakwai. Hadisi na uku, hadisin Abdullah ɗan gidan Abu Aufa, ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan kana da wata buƙata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ko a gurin wani daga cikin mutane, to sai kai alwala, falyuhsinul wudu'a, ka kyautata alwalarka, summa liyusalli raka'ataini, sai ka wato yi raka'o'i guda biyu, summa liyusni ala Allah wa liyusalli ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, cewa Allah kirari, yayi salati akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sa'an nan ya ce la ilaha illa Allahul halimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin, as'aluka mujibati rahmatik wa azaima magfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithm. Yace la tad'u li zamban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala hajatan hiya laka ridan illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Al-Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka fidda shi, kuma hadisi ne da'ifi sosai. Hadisi na huɗu, hadisin Anas dan Malik, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ali ibn Abi Talib, ya Ali, ala uallimuka du'aan idza asabaka ghammun am aw hammun tad'u bihi rabbaka fayustajabu lak? Baka so na karantar da kai wata addu'a idan damuwa ko ka samu kanka a cikin kunci, in ka roƙi Allah da su, to za a karɓa maka addu'anka bi iznillahi ta'ala, wa yufarraj anka, sa'an nan a yaye maka damuwanka. Yace tawadda wa salli raka'ataini wa ahmadillaha wasni alai, ka alwala, ka yi raka'a biyu, ka gode ma Allah, ka yi masa kirari, wa salli ala nabiyyika, ka yi salati akan annabinka, wastaghfir li nafsika walil mu'minina wal mu'minat, shi ka nema ma kanka gafara, Ka nema wa muminai maza da mata gafarar Ubangiji. Sa'an nan ka ce, Allahumma anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. La ilaha illa Allahul aliyyul azim. La ilaha illa Allahul halimul karim. Subhanallahi rabbis samawati saba wa rabbil arshil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم يا كاشف الغم، مفرج الهم، مجيب دعوة المضطرين إذا دعوك، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، فارحمني في حاجتي هذه بقضائها ونجاحها، رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك. Wa'annan addu'o'i addu'o'i ne lafiyayyu, amma cewa a saka su a cikin sallah da zumman wata sallah da ake kira salatul haja shine bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatul istikhara kuma tabbatacciya ce, hadisai ingantattu sun tabbatar da ita. Don haka bambanci tsakanin salatul haja da salatul istikhara shine salatul haja bata tabbata ba, salatul istikhara kuma ta tabbata. Ina ji mun gane. Akwai hadisai da yawa da suka yi bayani yadda za ka roƙi Allah in kana da buƙata, sawa'un ka tashi ka yi sallah ko baka yi sallah ba. Yana da kyau dai ka yi sallah a cikin dare, ka yi rakawoyinka na dare, ka zo ka yi sallanka na witiri, a cikin sujjada, kafin ka ɗago daga sujjada, gaya ma Allah bukatunka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, wa amma sujud fa akthiru fihi min ad-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. In kun yi sujjada, ku yawaita yin addu'a a ciki, ya dace a karɓa muku addu'anku. Ina akwai mahallai da dama da in ka yi addu'a ka roki Allah, shi karɓa maka. Ka kira Allah, ka yi masa kirari da sunayensa wato mafiya kyau da siffofinsa mafiya kamala. Shine wanda ya ce ku roƙe ni in karɓa muku. To Allah ta'ala zai karɓi addu'an bawa lokacin da ya roƙe sa. Ina ji mun gane. Kenan wannan sallah bata tabbata ba. A Muhammad Salih Al-Munajjid farraja Allahu asrahu yana cewa lam yasih fi hadhihi salat hadithun fala yushra'u lil muslimi an yusalliyaha. Game da wannan sallah dai babu hadisi guda ɗaya da ya tabbata, don haka ba a shar'anta wa musulmi ba ya yi sallah da ake kira salatul haja. Wa yakfihi ma warada fi sunnati as-sahiha min salawatin wa ad'iyatin wa azkarin thabita. Ya ishi bawa abin da ya zo cikin sunna tabbatacciya ingantacciya na nau'ukan salloli daban-daban da addu'o'i daban-daban da azkarai daban-daban tabbatattu. Allah ta'ala ya gane da mu. Tambayansa ta biyu ce, a lokacin da ake tasbihi an ce a yi da yatsu, ya ji sun ce ana yi ne da wato kan ɗan yatsu ba cikin tafin yatsun ba. Wanne ne ya fi? Wanda ya fi shine ka yi da kan ɗan yatsunka, domin shi ake kira unmula, jami'a ce al'anamil. Hadisi ya zo da sunan al'anamil. In an ce al'unumila ko al'anamil, ana nufin kan ɗan yatsunka. Ina jin mun gane, da su ne ake tasbihi. In ka yi amfani da cikin yatsunka ba a ce ka yi zunubi ba, amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kan ɗan yatsun tsaye amfani. Sa'an nan kuma ya yi umarni, umarnin da yake ba na wajibi ba, cewa a yi amfani da kan ɗan yatsu. Hadisin Yasira bintu Yasir ta ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da su, alaikunna bitasbihi wattahlili wattaqdisi wa aqudna bil anamili fa innahunna mas'ulatun mustantaqat. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce ku rinka yin tasbihi da kabarbari da faɗin alhamdulillah, kalmomi na yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce lokacin da za ku yi amfani da al'anamil, kanun ‘yan yatsunku, saboda wa'annan kanun na yatsotsi mas'ulatun, za a yi musu tambaya ranar tashin alkiyama, mustantaqatun, kuma za su yi bayani. Ina ji muna ganewa. Sa'an nan akwai hadisin riwayan al-Imamu Tirmizi daga Abdullahi ɗan gidan Amru ɗan As, Ya ce ra'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama ya'qidu tasbiha biyadihi. Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kulla tasbihi da hannunsa. A riwayan Abu Dawud, biyaminihi, da hannunsa na dama. To abin da ake nufi da al'aqd shine malamai suka yi bayani, lokacin da ka zo yin tasbihi za ka ɗauki kan babban yatsanka kana ishara da shi, kana taɓa kanun sauran yatsotsin, shine al'aqd. Wasu malamai suka ce a al'aqd shine kulli, kulla abu kuma shine kai haka ka buɗe shi. Ina jin mun gane wannan saɓani ne tsakanin malumma. In kai haka yayi, in kai haka yayi. Ina jin mun gane. Ni abin da na fi karkata zuwa gare shine ka kame hannun kuma ka buɗe, kuma wannan shi yafi sauƙi da ba za ka manta ba, kuma ka yi tasbihi a hankali ba tare da ka yi garaje ba. Akwai wanda idan ya zo in shi amfani da cikin yatsunsa, to shi kaga abin da yake faɗa ko ka ji abin da yake faɗa. Ka suba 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 suba, ba ka yi tasbihi ba. Alhamdulillah, ba ka yi tasbihi ba. Allah Allah Allah, ba ka yi tasbihi ba. Ka ɓata lokacinka a banza kuma ka tashi a banza, baka da lada. Amma da ka nazu, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kana da dama lokacin da ka zo yin tasbihi ka yi subhanallahi subhanallahi kaɗai 33, alhamdulillah shi ma zalla 33, Allahu akbar 33, ko kuma ka haɗa su ka ce subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, har ka gama so 33, ka samu 33 kowanne. Ina jin mun gane. Wato ka ce in kai haka subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, in kwakwalwanka na riko shi ka maimaita su uku. In ka maimaita su uku, ka kulla wannan, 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 ka samu 15. Idan ka buɗe su ka samu 15, kowanne ka samu 30 30 kenan. To sa'an nan shi ka ce subhanallahi, alhamdulillahi, Allahu akbar, subhanallahi, alhamdulillahi, Allahu akbar, subhanallahi, alhamdulillahi, Allahu akbar. Kaga kowanne ka samar masa adadi su 33 uku. Ina ji mun gane. Ko ka ce subhanallah, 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 subhanallah. In ka kai nan ka yi 15, ka dawo 15, kaga 30 kenan. Shi ka cika da bakinka ukun da ya rage. Haka za ka yi alhamdulillah, haka za ka yi Allahu akbar har ka gama. Wannan shine karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk tasbihin da aka sa ka riga carbi, carbi dai bid'a da cikin addini. Ina jin mun gane. In an ce ka yi adadin da ya fi 100, to ba daga manzon Allah ya fito ba. Mafi yawan tasbihin da annabi ya iyakance to bai wuce 100 ba. Wanda za ka yi so dubu kaza, to wannan nasu ne, ba na manzon Allah ba ne. Ina ji muna ganewa. Na manzon Allah dai in ya yawa 100. In ko an ce kai ba iyakance ba, to ba a sa kalkiɗayawa ba. Ita yi in ka gaji ka daina, in ka zo ka huta kana so kuma ka sake yi. Ina ji muna ganewa. Ambaton Allah ana yi ne kowane lokaci. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa ma wasu, ya ce ina da garanti cewa abin da kuka yi na aikin da'a ba abin da Allah ya batar, duk za ku gan shi kiyama. Amma inda son samu ne ku yi lissafin zunuban da kuka yi yau. Ina ji mun gane. To amma idan ka zauna ka ce ni zan yi subhanallahi sau 12,000, ka dai kirkiri bid'a, babu wanda ya saka. In kai so 12,000 ka haramu ne? A'a, cewa za ka yi wannan adadin, me yasa ka iyakance shi da adadi? Amma da za ka ta yi so miliyon, ladanka haka nan ne, amma ladanka na da yawa. Amma ka iyakance shi da adadi kaza, ba mai iyakancewa shi manzon Allah. Da wannan ne malamai ke cewa zikirin kashi biyu ne. Akwai wanda aka iyakance da adadi, to kada ka wuce, kada ka yi ƙasa da haka. Akwai wanda aka bashi ƙofa buɗe, to kai in ka gaji ka daina, in ka huta kuma ka fara. Ina ji mun gane. Allah ya ganar da mu. Wani ɗan uwa kuma ya ce darasinmu da ya gabata a cikin karatu mai bayanin kaɗan daga cikin siffar sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi so a ce yau mun karanta siffar sallan manzan Allah a aikace. Wannan majalisin tafsiri ne. Manna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya bani dama wannan lokaci na vacance, ko da rana ɗaya ko biyu, mu sa na karanta wani littafi mai tsada da ake kira Sifatu Salatin Nabi Sallallahu alaihi wasallama na muhaddisi Nasiruddin Al-Albani. Littafi ne da ya tsara, malaman duniya sun yaba ma littafi. Ɗan ƙarami ne madaidaici, bai da yawa. Siffar sallan Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga kabbara har ya zuwa sallama kaman kana ganinsa. Ina ji mun gane. Mun duba ni da malamai na mu ga ranar da ya kamata mu sa, insha Allah an mana bayani. Allah ya ƙara mana fahimta kuma ya ƙari imanin mu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره، وسخر لكم الأنهار، وسخر لكم الشمس والقمر دائبين، وسخر لكم الليل والنهار، وآتاكم من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار.
A nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai karantar da mu kala daban-daban nan ni'imomi da ya ma bayansa, wadda kowace ni'ima tana wajabta ma bawa ya gode ma Allah, ya bi sa da ɗa'a da biyayya, ya yi masa ikhlasi a cikin ibada. Kowace ni'ima daga cikin waɗannan ni'imomi tana yin nune akan cikan ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala da iliminsa da kuma ɗayantuwansa da ibada jalla wa'ala. Shi Allah ta'ala ya ce, Allahu allazi khalaqa samawati wal arda, Allah nan da ya halici sammai da ƙasa, wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, sai ya cirar daga wannan ruwa ɗiyan itatuwa daban-daban arziki gare ku, wa sakhara lakumul fulka, kuma ya hore muku jirgin ruwa, litajriya fil bahri bi amrihi, dan su yi gudana a cikin ruwa, wato akan teku da umarninsa, wa sakhara lakumul anhar, kuma shi Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya hore muku ƙoramai. To a cikin ayoyin da suka gabata, Ubangiji ta'ala ya ambaci wata nukta da ya ce wa ja'alu lillahi andadan liyudillu an sabili. Sun sanya ma Allah kishiyoyi don su batar da mutane daga bin hanyar Allah. Alhali Allah bai dace ba a ce an sanya masa kishiyoyi. Me yasa? She nuna mana wani daga cikin wato ayyuka da yayi da suka meshe shi Allah, suka sa shi kaɗai ne ya cancanci a bautata masa, ba shi da tanka, ba shi da abun misali daga cikin bayin da ya halitta. Shi Allah ne Ubangiji, sauran waɗanda ke kan doron ƙasa kuma bayi ne nasa subhanahu wa ta'ala. Don haka haɗa shi da bawa daga cikin bayinsa, babu shakka cewa wannan zalunci ne, bai dace ba a ce an danganta ma Allah wannan. To shi yasa Allah ya ambaci wasu daga cikin wato ayyukansa. Waɗannan ayyuka kuma ni'ima suke gare mu, mu bayin Allah, da kowanne zai samu ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala da ibada, mu yi masa tauhidi a cikin komai. Allah ya ce Allahu alladhi, Allah wanda, ka kalli da ya zo da khabar, shi ya zo da shi mausuliya da allazi. Zai iya cewa Allahu khalaqa samawati wal ard, amma sai ya kawo allazi.
Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard, dan a nuna mana cewa wa'annan da ke inkarin a ɗayanta Allah da ibada sun riga sun tabbatar cewa Allah shi ya halicci ababen nan da ya ambata. Ina jin mun gane, babu mutum biyu da ke da ja in ka tambaye su wa ya halicci sama, kowanne daga cikinsu zai ce da kai Allah ne. Wa ya halicci ƙasa, kowanne daga cikinsu zai ce da kai Allah ne. Wa ya saukar da ruwa daga sama, kowanne daga cikinsu zai ce da kai Allah ne. Arnan Makka su ma sun tabbatar da wannan. Allah ta'ala ce, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Da zaka tambaye su wa ya halicci sammai da ƙasa, ba su da ansa, shi dai su ce maka Allah ne. To in dai Allah kaɗai ya halicce su, kenan ya cancanta shi kaɗai a bautata masa. Ina jin mun gane. Faɗinsa wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum. Abin nufi da sama shine ma alaka, duk abin da ke sama da kai ana kiransa da suna as-sama. Ba saman da Allah ya halicce su a cikin kwanaki 6 ne daga gare su ruwa ke sauka ba. Sama a nan ana nufin as-suhub, wato ana nufin gizagizai. Ina jin mun gane. Afara'aytumul ma'a allazi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu al-munzilun. Allah ce ku bani labari, ruwan da kuke sha, ko ne kuka saukar da shi daga almuzn? Almuzn bi ma'ana as-sahab. Ko ne kuka saukar da shi daga gizagizai, ko mu su Allah mu muka saukar? Kaga a nan Allah shine ya saukar da su daga ina? Sama. Me ake nufi da sama? Ana nufin girgije. Wannan ruwan da ya sauka, fa akhraja bihi, da wannan shi Allah ya fitar da minat thamarati, na dangin ɗiyan itatuwa daban-daban, dan ya zama arziki gare ku. Da a ce ruwan bai sauka ba, da ba ku samu waɗannan tsirran ba. To shi Allah ya zubar da ruwa, shi fitar muku da tsirrai. Bayan fitan tsirrai, ruwa zai saura a cikin ƙasa. Za ku buƙaci ruwa, shi ku tone ƙasa don ku samu ruwan da zai amfane ku, ya amfani dabbobinku. Shi yasa a wani wurin shi ce mata'an lakum wa li an'amikum, wato abin rayuwa ne gare ku da kuma dabbobinku. Shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fa akhraja bihi min ath-thamarat, ya cirar daga ɗiyan itatuwa daban-daban, rizqan lakum, dan ya zama arziki gare ku. Wannan kaɗai ya isa ishara ga mai hankali ya ɗayanta Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa cikin Suratul Baqara Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakum al-arda firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya ku mutane ku bautata ma Ubangijinku, allazi khalaqakum wallazina min qablikum, wanda ya halice ku ya halici waɗanda suka gabace ku, ku bautata masa, la'allakum tattaqun, wannan zai sa ku ji tsoron sa. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa shimfiɗaɗɗiya. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar muku da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, daga wannan ruwa kuma ya cirar muku ɗiyan itatuwa daban-daban, rizqan lakum, dan ya zama arziki gare ku. In kun san haka, to ga doka a nan, fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya ma Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhali kuna da sani cewa Allah kaɗai halicci waɗannan ababe. Tunda kuna da wannan sanin, to bai kamata ku haɗa Allah da wani ba a cikin ibada. A nan haɗa Allah da wani a cikin ibada ba ka yi ma wani sujjada ba. A duk abin da yake haƙƙi ne na Allah, to kada ka yadda ka bai ma wani. Ina jin mun gane. Kada ka roƙi kowa shi Allah. Roƙo na addu'a, roƙo na abin da wani ba zai iya maka ban ba Allah ba. Ina jin mun gane. Kada ka yi, wato kada ka yi bakance ma wani in ba Allah ba. Kada ka yi ibada don wani ba in ba Allah ba. Kada ka yi rantsuwa da wani in ba Allah ba, saboda rantsuwa ibada ne. Don haka duk abin da ya tabbata haƙƙi ne na Allah, kada ka karkatar da shi zuwa ga wani bawa daga cikin bayinsa, ka tabbata ka tabbatar da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma shine tauhidi. Sa'annan Ubangiji ta'ala ya lissafa mana wasu kalolin na ni'imomi Sai ya ce wa sakhkhara lakumul fulka. Shi Allah ta'ala shine wanda ya hore muku jirgin ruwa, alfulk. Lafazin alfulk ana ambatonsa a wato a nufaci mufradi da kuma jami'i. Alfulk ana nufin jirgin ruwa guda ɗaya, irin manyan jiragen ruwan. Ɗan ƙarami ko madaidaici ana kiransa da suna as-safina. Amma idan ka ji alfulk, babba ƙato wanda za a yi wata da watanni ana masa lodi. Za ka ga wani jirgin ruwa yana tafiya akan ruwa, kai ka ce wani birni ne aka ɗora akan ruwa. Je ɗauki mutane sama da adadin da ke zaune a birnin garinku. Yana tafiya akan ruwa cikin sauri, a hankali, da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ba dabara wani mai dabara ba, ba iyawa wani mai iyawa ba. Duk abin da za a ce maka kaza ne da kaza a ilimance, wannan ilimi ne, amma haƙiƙa ne wanda ke tafiyar da shi, wallahi wallahi tallahi shine Allah. Da wannan ilimin jirgi na tafiya shi a ga ya nutse, a yi binciken duniyan nan me sababiyyan nutsewansa, a kasa ganewa. Allah ne so ya sake shi, ya nutsar da shi, ya hallakar da wanda shi hallakar. Ina jin mun gane, wanda Allah ya nuface shi da shahada kuma ya shahada, da ya nuna wa mutane su ba su isa ba, duk abin da aka ba su kankani ne. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Dan haka al-fulk yana ɗaukan mufradi guda ɗaya, yana ɗaukan jam'i, amma a cikin nan ana nufin jam'i. Me dalili? Saboda an ce litajriya, aka kawo ta'ut ta'anis da ke nuna jam'i. Ina jin mun gane. Inda ana nufin guda ɗaya shi a ce liyajriya, amma da aka ce wato litajriya ana nufin wato jam'i. Wato Allah ta'ala shine wanda ya hore muku jiragen ruwa, manyan jiragen nan, don su yi gudana akan teku bi amrihi, da umarninsa. Wa sakhkhara lakumul anhar, kuma ya hore muku wato wuni. Babu shakka cewa samuwan jirgin ruwa da irin kayan da ake loda masa aya ce daga cikin ayoyin da ke nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala. Wani abu ne ƙarami za ka ɗauki, idan ka sake cikin ruwa ya nutse. Amma jirgin ruwa da aka yi bisa ilimin da wahayin da Ubangiji ta'ala ya saukar, saboda wannan abin an yi sa ne da wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina muke fahimtar haka? Lokacin da mutanen Annabi Nuhu suka fantsare masa, suka ƙi su ɗayanta Allah da ibada, Ubangiji ta'ala ya umurce sa da ya yi jirgin ruwa, ya ce wasna'il fulka bi a'yunina wa wahayina, ka yi jirgin ruwa bisa ganinmu da kuma wahayinmu. Ashe Ubangiji ta'ala ne masa ishara yanda shi kera wannan jirgin. Daga wannan jirgin ne kuma aka kalla aka yi jiragen da ke tafiya a yau. Ina ji mun gane, haka Allah ya tabbatar a cikin suratu Yasin: wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun in nasha nughriquhum fala sarikha lahum wa la hum yunqadhun illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Allah ce da akwai aya gare su, yanda musu Allah muka ɗauki zurriyansu akan ƙaton jirgin ruwa wanda ya cika da abin da aka saka a ciki. Zurriya a nan ana nufin kakanninmu. A Larabci a iya kiran kakanni da suna zurriya, irin yadda yara da jikoki suna ansa suna zurriya, wannan shine asali. Ina jin mun gane. Amma a iya ambaton kakanni a ce zurriya. Kaga Annabi Nuhu da mu'minan da suka hau jirgin ruwa tare da shi kakanninmu ne, ko ba haka ba? Amma shi Allah ya ce hamalna zurriyatahum, zurriyansu, fil fulkil mashhun, a cikin jirgin ruwa wanda yake makare da mutane da kuma dabbobi. Wa khalaqna lahum min mithlihi, kuma muka halitta musu daga kwatankwacinsa. Ashe Allah ta'ala shine halicci jirgin ruwa da muke amfani da shi, da motoci da muke amfani da su, da duk kayan da muke amfani da su a duniya, halitta ne na Ubangiji. Dan da wani sinadari da Allah ya samar aka yi, sa'annan bisa ilimi da horewa na Ubangiji subhanahu wata'ala aka cimma wannan abin. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shine wanda ya halice ku, ya halici kuma abin da kuke aikatawa. Abin da kuke aikatawa ba na aikin da'a da sabo ba, a abin da kuke sana'antawa, kuke kerawa, Ubangiji ta'ala shine wanda ya muku wannan. To ashe samuwar jirgin ruwa aya ce babba daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala.
Shi Ubangiji ta'ala ce wa sakhkhara lakumul anhar, haka Allah ya hore muku wato wuni, ya hore muku wuni ku fita ku nemi abin da shi amfane ku na masalih ɗinku na duniya, ku ci, ku ƙoshi, ku sa sutura don ku ƙarfi, wato ku ƙarfafi kawunanku, ku tsaya ku bautata ma Ubangijinku subhanahu wa ta'ala. Shi Allah ta'ala ya ce wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamar. Wannan ma ƙarin ni'ima ce da Allah ke mana ishara zuwa gare ta. Allah shine wanda ya hore mana ash-shamsa, wato rana, wal qamara, da kuma wata, da'ibaini, waɗanda ke bibiyan juna, wato a dawwame. Da'ibain bi ma'ana da'imai, ba sa rabuwa da juna. Wannan na wato wannan a lokacin da yake Ubangiji ta'ala ya kaddara masa aikinsa, za ka same sa a wannan lokacin. Babu yanda za ka nemi rana lokacin da ya kamata a same shi a rasa. Shi yasa kowane lokaci rana cikin aiki yake, kowane lokaci juyawa yake. Idan ya faɗi a nan ba ku ganinsa, to ku tabbata a wani wurin yana ne yana aiki. Haka wata, shine ma'anan da'ibai, babu yanda za a neme su a rasa. Yin wane ne wannan? Yin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa sakhara lakumul laila wan nahar, kuma Allah shine wanda ya hore muku dare, haka ya hore muku wuni. Ya hore muku dare, a cikin dare za ku kwanta ku huta, ku samu bacci don ku huta daga wahalar rana. Da rana kuma za ku fita ku nemi abincin ku ku ci. Ina ji muna ganewa. Allah shine wanda ya hore muku wannan. A can wa sakhara lakumul anhar, yanzu ya zo min na fasara al-anhar da suna wuni. Al-anhar shine jam'u nahar, wato ƙoramai, rafuffuka masu gudu. Ubangiji ta'ala shine wanda ya hore muku wannan. Abu na farko, ya hore muku jirgin ruwa, babban jirgin ruwa wanda kuke tafiya da shi akan teku. Sa'annan kada ku manta akwai ƙananan jiragen ruwa wanda kuke tafiyar da su akan wato ƙoramai, akan rafuffuka wanda ba teku ba. Wannan duk horewa ne na Ubangiji subhanahu wata'ala. Sa'annan ya hore muku wato dare, ya hore muku wata, da'ibaini. Wa sakhara lakum al-laila wan nahar, ya hore muku rana da wata da'ibain, kuma ya hore muku wato dare da kuma wuni. Kowace daga cikin su ni'ima ce babba daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wata'ala. Waja'alna al-laila libasan waja'alna an-nahara ma'asha. Ubangiji ta'ala ya sanya dare ya zamanto sutura gare mu. Wanda ke so koma ya saba ma Allah, to galibi cikin dare suke yi. Dare sutura ne ga bayin Allah, da rana kuma lokaci ne na neman abinci. Ubangiji ta'ala ya yi isharan wannan ni'ima wani wuri. Samuwar rana ni'ima ce babba daga cikin ni'imomin Allah. Samuwar wata ni'ima ce babba daga cikin ni'imomin Allah. Babu makhluqin da ya isa tafiyar da su in ba Allah. Da a ce gudanar da su yana hannun wasu bayi ne daga cikin bayin Allah, ai da mu mun gama yawo, ko ba haka ba? Da waɗan duniya da Ubangiji ta'ala mallaka ma wani, ka kalli yadda muke wahala. Wannan kuɗin banzan, takardun da ake kerawa mutane na rayuwa da su, ai duniya ba rashin su ta yi ba, wallahi suna nan sun cika bankuna, suna nan kuma sun ishi duniya. Amma saboda keta, ina ji mun gane, aka hana hannayenmu su kai zuwa gare su. To irin waɗannan mutane da a ce a hannunsu tafiyar da rana yake, a hannunsu tafiyar da wata yake, a hannunsu tafiyar da dare da wuni yake, to kalle ka kaddara nawa ne kuɗin da za ka iya biya don ka samu rana da kake buƙata na wuninka guda ɗaya. Ba kai ba, ina jin daular ƙasanka ba za ta iya biya ba. Afirka da muke rayuwa a ciki ba za ta iya biya ba. Me yasa? Ruwan, wato wutar lantarki wanda ke banza, wutan ya kai ko ina? Bai iya kaiwa ko ina ba. Kuma inda ya kai, she mai hali shi ke iya sawa, talaka kuma ya iya yi haƙuri. Ruwa da Allah ya hore mana ba kowa ke samu ba. Wani shi kaga ruwan da yake sha. Me yasa? Saboda Ubangiji ta'ala ya saka wannan a hannun azzaliman mutane. Saboda dan adam dama azzalimi ne, ɗabi'ansa haka yake, illa man rahimallahu. Ina ji muna ganewa. To Ubangiji ta'ala mai da wannan ƙarƙashin tafiyarwarsa, shine ke gudanar da su, wato yake tafiyar da su. Allah ta'ala ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizul alim.
Wal qamar qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Ubangiji ta'ala ya ce rana tana gudu zuwa ga mustaqarrin laha, matabbacinta. Wannan kaddarewa ne na al'azizu al'alim, shine Allah. Wata kuma Allah ce mun kaddara masa manazila, yana da masaukai, har ya zo ya koma kal urjunil qadim, kamar tsohon laushe. Ka kalli yadda wata ke gudowa, za ka gansa wato lokacin yana jinjirinsa, har ya zo kai daren 15. To daga nan ba shi ya ci gaba ba, shi ta komawa ne baya da baya har ya koma kamar yadda ya faru. Ishara, kai ma rayuwanka ya haka ne. Yanda ka taso jinjiri, zama da kyar, ka zo kana rarrafe, ka zo kana tata, kana takawa, kana gudu, za ka zo ka kai ga cikanka. Idan ka cika, to ba ci gaba za ka yi, ragewa za ka yi. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Duk wanda muka raya shi, za mu nakase shi a rayuwa, za mu rage masa rayuwansa. Da haka za ka ga a waye gari ganinka na ragewa, jinka yana ragewa, ɗanɗanonka na ragewa. Idan ka yi rashin lafiya, ka je asibiti, aka ɗauko abin da aka auna, ce to gishirinka ya kamata ya rage, sikirinka ma ya kamata ka rage, mai ma ya kamata ka daina, nama ma a samu wanda an soya ya bushe, rana ta dake shi, yanda haƙorinka ma zai samu wahala wurin tauna shi. To shi ne za ce in dai kana son lafiya, shi za ka ci. Me yasa? Saboda sinadaran da suka yi aiki a jikinka su ma sun kai ƙarshe, yanzu raguwa suke yi. Watan wata rana za a ganka kana tafiya kan kafa uku, har ya zo liman dai ba da kai nike ba.
A kowa ma na cikin wannan ƙarfi na rage.
To mu duka dai muna ciki. Har ya zo mutum yana rarrafe, har ya zo mutum rarrafen ma in ba mutuwa ya ba, wallahi rarrafe shi gagara, shi zama. Wani ma shi kai zama. Akwai wani da aka nuna mana a kan réseaux sociaux, tsufa ya kai tsufa, ana maganar shekara 138, yana kwance ne, ana magana da yana ji, amma daidai da zama ba shi iya zama ba. To kaga hatta ada kal urjunil qadim, kai ma dai wannan ayan wato ka lura da ita, ta yi aiki a kanka. Sa'an nan idan ka ɗauki dare da Ubangiji ta'ala ya hore mana shi, da wuni da Ubangiji ta'ala ya hore mana shi, da Allah shi ya kaddara rayuwanmu dare ne, ba ka da wani makhlukin da ya isa ya kawo maka wuni. Da Allah shi ya kaddara rayuwan gaba ɗaya wuni ne, ba ka da wani makhlukin da shi ya kawo maka dare. Ai a duniyan nan akwai inda za a yi wata 6 rana ne ba su ga dare ba. Wallahi tallahi, da a ce suna da iko su rayu irin yadda muke rayuwa normal, da dare da wato dare da wuni, da su ma sun kawo makawunansu, amma ba ikonsu ba ne ba. Za a yi wata 6 suna cikin rana, a sake wata 6 suna cikin dare. Haka Allah ya kaddara musu, babu yadda ka iya. Kai baka isa baka musanya abin da Allah ya tsara. Shine zalika taqdirul aziz al-alim. Wannan shine kaddarewa na al-aziz al-alim. Shi yasa a gungurin Ubangiji ta'ala ce: "Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyamah, man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya, afala tasma'un?" Ku bani labari, da Allah ta'ala shi sanya muku dare sarmadan, bi ma'ana har abadan zuwa tashin alkiyama, wani abin bauta ne in ba Allah ba da ya isa ya kawo muku wuni, ya zo muku da hasken rana? Shin akwai? Ansa a nan babu. To Allah ce: "Afala tasma'un?" Ba ku jin wa'azi ne ku? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah, man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilaylin taskununa fihi. Idan Allah ya sanya muku rana sarmadan har abadan zuwa tashin alkiyama, wani abin bauta ne in ba Allah ba da ya isa ya zo muku da dare wanda za ku samu natsuwa a ciki? Kaga babu. To shi Allah ta'ala ce: "Afala tubsirun?" Shin wai ba kwa gani ne? Wa min rahmatihi, ai yana daga cikin rahmar Allah, an ja'ala Allahu lakumul layla wan nahara Litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Yana daga cikin rahmar Allah ya sanya muku dare da wuni. A cikin dare litaskunu fihi, ku samu nutsuwa a ciki. Da rana kuma wa litabtagu min fadlihi, ku nema daga falalan Allah. Wa la'allakum tashkurun, wannan zai sa ku gode ma Allah. Ashe in an muku ni'ima, so ake ku gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. To amma dan adam baya jin magana. Shi yasa Ubangiji ta'ala a nan ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, ya ba ku daga duk abin da kuka roƙe sa. Duk abin da kuka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba ku. Tunda ko ya ba ku, da kamata yi waɗannan su jagorance ku wurin ɗayanta Allah subhanahu wa ta'ala. To amma in haka bai, wato bai samu ba, wannan ma nufin Allah ne. Allah ne ga dama bai shiryar da wanda shi ya gane ba, da ya so mai shi ya gane, da ya shiryar da shi. Qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allah ya'tikum bih unzur kayfa nusarrifu al-ayat summa hum yasdifun. Ubangiji ta'ala ce ku bani labari, idan Allah ya anshi jinku da ganinku, ya ɗora murfi akan zukatanku, ya riƙe muku shi, ana muku wa'azi ba kwa shi, ga ayoyi ana karantar da ku, ana nuna muku, amma ba ka gani. Ana muku bayanin da duk wanda akwai rayuwa a cikin zuciyarsa zaka ga ya zudda kwalla, ya ƙaru a imani. To amma kai baka shi komai ba. To in Allah ya rufe maka zuciya, waye isa ya buɗe maka wannan zuciya? Babu in ba Allah. Da haka wannan yin Allah ne, she mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala ya ganar da mu ayoyinsa, ya sa kuma mu iya masa godiya bisa ni'imomin da ya mana. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, ya ba ku daga duk abin da kuka roƙe sa. Wa atakum a nan kum maf'uli ne na farko, min suka ce na da wajhi guda biyu, ko dai zamanto za'ida ko ka ce sila, an zo da shi ne don a ƙarfafi ma'anar abin da ya biyo baya. In ba haka ba, ko babu shi zance shi tsayu, shi ya zamanto an ƙara shi ne akan maf'uli na biyu wanda yake shine kul. Domin za ka iya cewa wa atakum kulla ma sa'altumuhu, amma shi aka kawo min, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, duk abin da kuka roƙe sa to Allah ta'ala ya baku. Ina jin mun gane, ya baku a nan akwai wani abin da ya ba wane, shi hana ma wane. In kana buƙata, shi wane amfani da wani abin da kai Allah ya baka, shi ya haramta masa, dan ka samu abin da shi kuma Allah ya bashi, kai ya haramta maka. Haka Ubangiji ta'ala ya kasafin. Shine ma'anan wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Ina jin mun gane, ina bukatan kuɗi a hannunka dan na sai abinci, kai kuma kana bukatan ƙarfin jikina dan na yi maka noma. She in je yi maka noma, she in anshi kuɗi, ko in anshi kaza, ko in anshi kaza. Kaga an samu tabadul, an samu musanya. To a nan Allah ya ba mu dai duka, amma ba lalle ba ne ba mutum ɗaya an tara masa komai da komai. A'a, wannan muhal. Kana da wani abu, kai rashin ababe da yawa, wancan ma yana da, ya yi rashin ababe da yawa. Za ka bukace ni, ni ma zan bukace ka. Shi ne ma'anar wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Wasu malamai suka ce min tab'idiyya ne, wato min ne da ke nuna wani sashi na abu. Shi zamanto maf'uli na biyu zaka kaddara shi an shafi, yanda takadirin zancen yake, wa atakum shay'an min kulli ma sa'altumuhu, daga duk abin da kuka roƙe sa to Allah ya baku wani abu ne daga ciki. Duk abin da duniya muke takama da shi to kaɗan ne Allah ya ba mu, bai ba mu duka ba. Ina jin mun gane. To bisa haka ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, idan kun ce za ku ƙirga ni'imar Allah a kanku, an idafan mufradi a nan, in an idafa yana fa'idantar da jami'i. Ma'ana wa in ta'uddu ni'matallahi, ba ni'ima guda ɗaya ba, in kun ce za ku ƙirga ni'imomin Allah a kanku, la tuhsuha, to ba za ku yi lissafe su ba. Ka ce Allah ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza, shi dai ka gaji kai shirun. In ka gaji kuma shi kai ma Allah godiya, ka ce Allah na gode maka. In abin da yake bukatan aiki ne, shi kai aiki. Ina jin mun gane. Allah ya tsara maka jiki mai kyau, ya baka kofofin da kake buƙata dan ka rayu, Wani Allah ya toshe masa wani daga cikin ƙofofinsa, kai an baka duka. Ina jin mun gane. Shi da aka tauye masa wani, an bar masa wani, je da isharin haka ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Dan duk yanda kake fama da nakasa, akwai wanda yake wato yake kasa da kai. Don haka in dai kun ce za ku ƙididdiga ni'imomin Allah a kanku, ba za ku iya lissafewa ba. Shi Ubangiji ta'ala ce, innal insana, lalle shi mutum, la zalumun kaffar, babban azzalimi ne kuma babban butulu ne. Babban azzalimi ne saboda ya ƙi bi Allah. Allah ya bashi dukkan abin da ya bashi, ya lissafa masa dan ya gane bisa, amma tare da haka sai ya ƙi bi Allah. To kaga yayi zalunci. Sa'an nan kaffar, butulu ne saboda ƙin bin Allah nan da yayi, kaga ya butulci, bai gode ma Allah ba bisa ni'imar da Allah ya masa. Allah kuma cewa yayi wato la in shakartum la azidannakum, in kun gode zan ƙara muku, wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan mun lura da wayannan ayoyi, ni'imomi ne guda 10 Ubangiji ta'ala ya lissafa mana su. Ya ce duk ni'ima ma in kana son ka lissafin sa, ba za ka iya kaiwa gacci ba na ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Don haka shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi wa Allah kirari, shi ce la uhsi thana'an alayka anta kama asnaita ala nafsika. Ba zan iya kaiwa matukan sana'i ba a kanka, kirari da yabo a kanka ba zan iya ba, amma dai kai kana yanda ka yi wa kanka kirari. Duk yanda za ka yaba ma Allah ba za ka iya kaiwa gaci ba. Shi yasa wanda daga cikin magabata ke cewa, ta yaya godiya na ga Allah zai cika alhali in ya bani harshen da na yi masa godiya, ni'ima ce kuma da ke buƙatar in gode masa.
Allahu akbar.
Ina shi mun gane. Lokacin da Allah ya bani ni'ima, shi na ce alhamdulillah. Faɗin alhamdulillah ma ai ni'ima ce. Ina shi mun gane. Domin wani bai iya faɗa alhamdulillah ba, amma kai ka ce alhamdulillah, wannan daɗin ni'ima ce. Kenan duk abin da za ka yi, za ka yi ne gwargwado, amma ba za ka kai matuƙa ba na yin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Abin da muka faɗa ya dace da daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, Ubangiji ta'ala mana gafara. Sa'annan zuwa Juma'a mai zuwa dai mun shiga cikin 10 na farkon watan Zulhijja. Don haka Juma'a mai zuwa ba za mu yi karatu ba har sai bayan sallah in Allah ta'ala ya kai mu. Allah ta'ala ya ba mu lada kuma ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.